Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 48. Karima ta riƙe hannunta da sauri tana murmushi. Ke ce kika girma haka, Mariya? Ina Ummu Sulaim, Mariya? Mariya ta yi shiru kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce tana Islamiyya, ba su tashi ba. Karima ta ja hannunta kamar za ta kifa suka shige cikin gidan. Gida ne babba, dan part uku ne a ciki. Self contain guda biyu, sai kuma two bedroom guda ɗaya. Sai kuma extra room guda ɗaya a gefe, wanda yake ɗauke da toilet ɗinsa shi ma. Suna shiga, mama na fitowa daga ɗaya daga cikin self contain ɗin. Sai ta tsaya ganin Mariya da baƙuwa har suka ƙaraso inda take. Tana kallon Mariya ta ce, "Ina kika baro Ummu kika taho ke kaɗai kuma?" Mariya ta ce, "Ai ba su tashi ba, ni kuma fitsari ne ya matse ni shine na taho." Mama ta kalli Karima ta ce, "Sannu da zuwa." Sai kuma ta sake buɗe ido tana faɗin, "Karima." Karima ta yi murmushi a hankali ta ce, "Na'am." Sai a lokacin Mariya ta kuma duban Karima da sauri. Ita ma bakinta hangama tana kallon Karima domin san bata gane ta ba. Kai ko kama da Karima ma bata yi mata ba. Don wannan Karima ta zama fara bayan a baka ta santa. Sannan wannan mai jiki ce, wacan kuma siririya. Mama ta ce, "Ikon Allah, sane da zuwa, ƙaraso ciki to." Ta ja ta suka ƙarasa cikin babban falon da AC take ta aiki. "Zauna, bari in kawo miki ruwa." Ita dai Karima bata ce komai ba, banda bin ko ina da kallo da take yi. Har Mariya ta kawo mata ruwan ta ajiye mata ta juya ta fita. Bayan ta nutsu ta kalli mama. Bayan ta nutsu ta kalli mama, ta ce, "Na je wancan gidan ai aka ce mun kun tashi. Hadizan Salo ce na ce. Hadizan Salo ce na je ta yi min kwatancen nan ɗin." Mama ta ce, "Ai kuwa dai kin ga." Mama ta ce, "Ai kuwa dai kin ga kuma inda Allah ya kawo mu." Karima ta jinjina kanta kawai tana bin falon da kallo a sanyaye. Sai kuma ta sauke kanta tana kallon ƙasa. Mama ta miƙe tana faɗin, "Ina zuwa. Ummu Sulaim ma na san yanzu tana hanya, yanzu zaki ganta ‘yar albarka." Karima ta jinjina kanta kawai. Har maman ta juya za ta fita, sai kuma ta jiyo. "Habibu ma bari a kirawo shi, tunda bai san da zuwan naki ba, kuma ba dawo wuri suke ba. Sai dare zaki gansu faran faran kamar korarru." Ta faɗi tana dariya. Karima ta ce, "Ai da kin bar su ma har su dawo ɗin, kar ki katse musu aiki." Mama ta ce, "A'a, bari dai a kira shi, shi ma na san ba zai ji daɗi ba idan ba a kira shi ba." Daga haka ta juya ta fita. Karima ta bi ta da kallo tana jin bugun zuciyarta na daɗuwa. Duk yadda ta ƙosa da ganin Habibu, sai ta ji wata muguwar shakkarsa ta daren mata. Habibu ya tsane ta, ta sani. Ta san inda a ce zai samu damar kashe mutum ɗaya tal a rayuwarsa, kuma kisan ba wani laifi ba ne, to ita ce wacce Habibu zai kashe. Tana da laifuka manya a idanunsa. Ba ta san ta ya za ta fuskance shi ba. A yanzu fatanta guda ɗaya ne, na canzawarta. Ta tabbata shi ne mutum na farko a duniya wanda zai ji fiye da farin ciki na canzawarta. Ta tabbata wannan zai sa ya rungume ta, kamar yadda a yanzu ta ɗauki ɗamarar runguma su, su ji ɗumin jikinta wanda ba su ji a baya ba. Ta sauke numfashi tana lamshe idanunta tare da yin istighfari a hankali. Muryar Ummu Sulaim ta ji daga compound ɗin gidan. Ta miƙe da sauri, sai kuma ta koma ta zauna duk a lokaci ɗaya. Wani lafiyayyen murmushi ya kubuce mata. Ba ta san mata ya kewar Ummun har haka ba, sai da ta ji muryarta. Ta san Ummu za ta yi murna ganinta. Ta san tana cike da kewarta. Ji take kamar ta fita da gudu ta rungume ta a ƙirjinta. Idanunta ƙuri akan ƙofar shigowa falon, ta ji an buɗe ƙofar falon. Ta ji muryar Ummunta na faɗin, "Mama na dawo, kina ina?" Sai kuma sauran magana ta ta maƙale. Ta tsaya tana kallon Karima ko ƙyaftawa babu. Sai kuma ta ƙaraso falon har lokacin idanunta na kanta. Karima ta buɗe hannunta, hawayen da take maƙalewa suka sauko. "Taho Ummu Sulaim, ni ce, anti ce, mahaifiyarki ce." "Anti," Ummu Sulaim ta faɗa a rarrabe. Karima ta gyaɗa kanta da sauri. "Eh, ni ce Ummu Sulaim, ni ce, taho maza ummuna." Ummu Sulaim ta ƙarasa da sauri, amma a maimakon ta shiga jikinta ɗin ta rungume ta, sai ta ga ta ja tunga ta tsaya. Sannan ta duka daga gefenta. Fuskar ta duk ba wannan ɗokin da Kariman take tsammanin za ta gani. A hankali ta ji muryar Umman tana faɗin, "Ashe za ki dawo anti? Me yasa tuntuni baki dawo ba sai yanzu? Me yasa tun lokacin da muke cikin wahala muke neman taimako baki dawo ba sai yanzu?" Karima ta zame daga kujerar ita ma ta zauna a ƙasa, tana shashshekar kuka. Ta kamo hannun Umma, sai ta ga ta zame a hankali, sannan ta ja da baya. Karima ta lamshe idanunta tana jin wani irin mugun ciwo yana taso mata tun daga ƙirjinta. Sannan a hankali ta ce, "Ba ni da yadda zan yi in taho ne Ummu Sulaim."
Amma wallahi kullum da tunanin halin da kuke ciki nake kwana kuma nake yi ne. Daga bakin ƙofar falo ta ji murya kamar ta Habibu. Ummu Sulaim, taso daga wurin nan. Karima ta waiga da sauri. Shi ɗin ne, amma wannan ba Habibun da ta bari ba ne. Yaronta da ta haifa da cikinta. Wannan wani sabon Habibu ne, cikakken saurayin da yake ji da gayu. Kyakkyawa, chocolate color. Fatarsa ta fito shar, sai sheƙin hutu take. Tsadaddun kayan da ke jikinsa sun daɗa fito da asalin gayansa da kuma kyansa. Babu musu Ummu Sulaim ta miƙe, hawa yana ɗiga daga idanunta. Ta nufi inda Habibun yake tsaye. Haka yasa ita ma Karima ta miƙe a ruɗe ta nufe su. Habibu ya ɗaga mata hannu fuskarsa kamar hadari, ya ce, "Malama, dakata daga nan, kar ki kuma raɓar inda muke. Saboda ni da ƙanwata ba mu da buƙatar ki a cikin rayuwarmu yanzu. Gidan nan da kike gani gidanmu ne, mallakinmu ne, kuma ba ma buƙatar ki a cikinsa yanzu. Ki zo ki fice." Karima ta fashe da wani irin kuka. Kar ka faɗi haka Habibu, ni mahaifiyarka ce, ni ina da buƙatar ku idan ku ba ku da buƙatata. Don Allah kar ka yanke hukunci cikin fushi, ka zauna ka saurare ni. Cikin hargagi Habibu ya ce, "An ƙi a zauna a saurare ki ɗin, kuma daga yau kar ki kuma danganta gurɓatacciyar rayuwarki da tamu. Mu ba mu da mahaifiya, mu mahaifiyarmu ta daɗe da mutuwa, mu rayuwarmu babu ke, babu ke a cikinta ta fi mana daɗi. Oh, wato kin samu labarin asirinmu ya rufu, Allah ya rufa mana asiri. Shi ne kika lallaɓo ki ta kusa da rayuwarmu ko? Bayan wacce kika yi a baya, Habibu. Cikin lalausan murya mama ta kira sunansa, da haka ya dakata yana mai da numfashi da ƙarfi. Mama ta ƙarasa inda suke shi da Umma ta kama hannunsu su duka, ta ja su har gaban Karima da ke ta kuka, ta zaunar da su. Ta kuma kama hannun Karima ita ma ta zaunar da ita. Habibu ya sauke kansa ƙasa, wasu zafafan hawaye suka zubo masa. Mama ta zauna gefen Habibu ta dafa kafaɗarsa. Duk ɗa na ƙwarai da ke son gama da duniya lafiya, baya ɗaga iyayensa murya, musamman uwa, ko mai taimaka kuwa. Ka yi haƙuri ka zauna ku fahimci tsakaninku. Ka ji ko ɗana? Jin bai tanka bai sa mama ta kalli Karima ta ce, "Ki yi haƙuri ki nutsu, ku yi magana ta fahimta da su." Sai ta miƙe ta juya ta fice daga falon ta ja musu ƙofa. Karima ta ɗago idanunta da suka rine tana kallon Habibu. Ni mai laifi ce a gare ku na sani, amma wannan Karima ba Karima da ba ce Habibu. Na shiga duniya kuma ta koya min darasi da yawa. Kullum kai ne kake min nasihar zama mace ta ƙwarai kuma uwa ta ƙwarai. A lokacin jinsu nake kamar tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Gani nake raini ne, sai da duniya da kanta ta koyar da ni darasin da dole sai na ɗauke shi. Ina roƙonku da ku yafe min ba don halina ba. Habibu ya saki hannun Ummu Sulaim da ke riƙe cikin nashi har lokacin, ya ɗago kansa ya kalle ta, sai ya wani murmushin gefen baki. Ya ce, "Daga ranar da kika sa ƙafa kika tafi kika bar mu, kika tafi wata uwa duniya da kike hangen jin daɗi, mu kuma kika bar mu cikin duniya mai cike da wahalar rayuwa da tsananin ƙunci. Ni da ƙanwata muka sa a ran mu kin mutu. Daga ranar muka sa a ran mu babu mu babu ke. A yanzu a wurin nan da muke zaune babu wata alaƙa ta jini a tsakaninmu da ke Karima." Sai ta ga ya miƙe a hankali, sannan ya kalli Ummu Sulaim ya ce, "Idan kina da magana da zaki da ita ki yi, amma ni na gama magana da ita." Ga mamakinta sai ta ga ita ma Ummun ta miƙe ba tare da ta kalle ta ba, ta bi bayan Habibun da ya nufi hanyar fita. Da sauri ta miƙe kamar za ta bi su, sai kuma ta dawo da baya ta zube akan kushin, tana kallon sa har suka fita. Zuwa lokacin hawayen ma sai ta ji sun kafe, sai wani suya da ƙirjinta yake mata. Ta ɗora kanta akan hannun kujerar tana mai mai da numfashi da sauri-sauri. Ba ta san iya adadin lokacin da ta ɗauka a haka ba, sai da ta ji an dafa ta. Ta ɗago a hankali sai ta ga mama ce. Ta zauna sosai tana jin yadda kanta yake sara mata kamar zai rabe gida biyu. Mama ta ce, "Ki tashi ki sallah." Ta jinjina kanta kawai ta miƙe ta bi bayanta. Ta kai ta wani ɗaki da ke nan cikin falon, sannan ta ja mata ƙofa. Ko da ta ida da sallah, a nan kan da duma ta zauna bata yi yunƙurin fitowa ba, har ta ji ana ta kiraye-kirayen sallar isha. Sai ta miƙe ta gabatar da sallar isha, ta koma ta zauna. Ba ta fi minti 10 da zama ba aka turo ƙofar aka shigo. Ta ɗaga kanta tana kallon wanda ya shigo ɗin. Idanun suka sauka akan Ummu Sulaim. Karima ta miƙe da sauri. "Ummu." Bata amsa ba. Dama baba ne ya dawo ya ce a kira ki. Daga haka ta juya ta fita daga ɗakin. Sai ta bi bayan Umman ta fita ita ma. A falo ta ga Malam Bello zaune akan kushin, Habibu na zaune a ƙasa, daga gefensa kuma Ummu ce. Ita ma sai ta zauna daga ɗan nesa da su ta sunkuyi da kai. Malam Bello ya ce, "Barka da zuwa Karima, ya hanya kuma?" Kamar mai ciwon baki ta ce, "Alhamdulillah, Malam Bello, ya iyali?"
To alhamdulillah. Na dawo yanzu mamarsa take faɗa min cewa kin zo, sannan kuma ta faɗa min dukkanin abin da ya faru. Ba zan goyi bayan Habibu ba Karima, amma ki sani kasancewar ki mahaifiyarsa a hakan ba zai sa a gagara faɗa miki gaskiya ba cewar kin yi kuskure kuma kin yi musu laifi gagarumi. ‘Ya'yanki ‘ya'ya ne da ba kowa Allah yake baiwa irinsu ba. ‘Ya'yanki ‘ya'ya ne da samun irinsu a irin wannan lokacin sai an tona. Ni na yarda da haka. Sai dai ki ina tsammanin biki san da hakan ba, tunda har kika iya wofintar da su, kika bi wani wanda a sama ta ka kika haɗu da shi, wai da sunan aure. Ba tare da makin ba su a hannun kowa ba, ko su mutu ko su rayu. Sannan yanzu da suka zama mutane ki da ki ce kina son su rungume ki a matsayin mahaifiyarsu? Ai hakan ke ma kin san wani abu ne mai wahala gaske. Ni yanzu a matsayina na uba da zan baiwa ‘ya'yanki shawara a kanki, amma ba tursasawa ba, kuma ba umarni ba. Dan idan na haka, na zama mai son kai a gare su. Saboda haka yanzu ki tashi ki tafi, zan yi magana da su, kuma ina da yaƙinin insha Allahu za su fahimce ni. Sai a lokacin ta ɗago kanta ta kalle su duka. Habibu kansa na ƙasa, idanunsa a limshe. Jijiyoyin kan nasa gaba ɗaya sun fito ruɗu-ruɗu kamar za a sa hannu a zaro su. Ummu Sulaim ko kanta na ƙasa, tana ta wasa da ‘yan yatsunta. Sai ta mai da kanta ga Malam Bello, a hankali ta ce, "Na gode Malam Bello, Allah ya raya iyali." Daga haka ta miƙe ta koma ɗakin da ta baro. Tsawon dare Karima ko sau ɗaya bata rintsa ba, ƙwaƙwalwarta gaba ɗaya ta cushe da matsananciyar damuwa. Gefe guda kuma ciwon kai ne mai tsananin gaske wanda ko sau ɗaya ya ƙi lafawa. Sallar ma ta gagara tashi ta yi saboda koya ta motsa sai kan ya amsa. Sai dai ta kwanta ta yi lamo, idanunta a lamshe kawai. Duk wani tunani ya tsaya mata cak a ƙwaƙwalwa, ta gagara yinsa. A wannan halin ta ji kiraye-kirayen sallah. Dole ta daure ta tashi ta je ta ɗauro alaula, ta da ta gabatar da sallah a zaune. Sai bayan ta yi sallah ne kuma bacci ya fara fusgarta, da haka ta naɗe abin sallah ta koma ta kwanta. Nan da nan kuwa bacci mai nauyi ya sure ta. Bata farka ba sai wurin ƙarfe 11, sai kuma ta ji ciwon kan ya lafa sosai. Sai kaɗan kaɗan, ta ga kayan kari a nan gefen katifa. Duk da ba ta da appetite, haka nan ta cuccusa, saboda kar yunwa ta yi mata illa. Dan na daren ma ba iya cinsa ta yi ba. Tana kammala mama na shigowa. Ta zauna gefen katifa suka gaisa, sannan ta ce, "Mun shigo ɗazu ai muka ga kina ta bacci." Karima ta ce, "Ayya, wallahi da yake ban samu bacci da daddare ba, saboda ciwon kai. Amma yanzu alhamdulillah ya yi sauƙi." Mama ta ce, "To alhamdulillah. Duk da haka idan kika yi wanka sai ki samu ki sha magani. Ina jin har da gajiya ma." Karima ta ce, "Mhm, kawai." Sai kuma ta motsa baki a hankali ta ce, "Ina Ummu Sulaim?" Mama ta yi murmushi ta ce, "Tare da ita muka shigo kina bacci, sai ta wuce makaranta." Sai kuma ta ɗan sassauta murya ta ce, "Ki cire wa ranki damuwa Karima. A hankali komai za ki ga ya wuce tsakaninki da yaranki, insha Allah." Karima ta jinjina kai, kana ta ce, "Na gode sosai Hauwa, na gode ƙwarai. Kin yi wa ‘ya'yana riƙon da ni na gagara ne musu irin shi. Allah ya biya ki ya saka miki da mafificin alkhairi." Mama ta ce, "Haba dai Karima, ai shi ɗa na kowa ne. Shi ɗa haihuwarsa ce kawai taka, amma baka san me morarsa ba. Sannan su Ummu yara ne masu biyayya da hangen nesa. Dole ne duk wanda ya zauna da su su shiga ransa. Yanzu nutsuwa da gaskiya irin ta Habibu ita ce ta ja mana wannan rufin asirin da kike gani. Wannan gidan da duk wani rufin asiri da kika gamma a ciki, kyakkyawar zuciya irin ta Habibu ce ta siya mana shi." Karima ta kafe ta da idanu alamun tana neman ƙarin bayani. Mama ta ce, "Wani babban mutum ne ya manta jakarsa a cikin napep ɗin da Habibu yake ja. Ashe kuɗaɗe ne a cikin jaka, shi bai ma sani ba. Sai da ya da gida ya buɗe ya ga kuɗi. Bai faɗa wa kowa ba, ya ɗauki namba a jikin wata takarda da ke jikin jakar, ya kira. Mutumin ko ya zo har gida ya amshi jakarsa. Ƙarshe ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya bashi, sannan ya siya mana wannan gidan. Yanzu haka ya buɗe masa babban gareji a nan unguwar Dosa, kuma ya mallaka masa wurin halak malak har ma da takardun gurin da komai. Yanzu haka sun hana babansa aikin komai, shi da wannan yaron Aliyu. Su ne suke mana komai." Karima ta sauke idanunta ƙasa don ta gagara furta komai. Gana haka ya sa mama ta miƙe ta ce, "Ki samu ki wanka, bari in ka miki maganin ki sha, za ki ji dama-dama, gajiya ce kawai." Ta juya ta fice. Karima ta kafe ƙofar ɗakin da kallo kamar tana tsammanin shigowar wani. Wato ita ma dai ta Fatiman ne. Ta gudar wa tsiya, ashe arzikin ne ma ta gudar wa ta faɗa matsiyar. Sai a lokacin ta ji hawaye sun sako mata. Wato shi ne Habibu yake tunanin ta dawo wurinsu ne saboda ta ji cewar yanzu suna cikin wadata. Wato shi a tsammaninsa kuɗinsu ne ya dawo da ita. Sai ta girgiza kanta cikin kuka ta ce, "Ba Karima da ka sani ba ce Habibu. Wannan Karimar duniya ta koyar da ita manyan darussa.
Wannan Karima babu wani ƙyale-ƙyale na duniya da zai kuma ruɗarta, babu shi. Nafisa. Malam Jibo ya kalle ta yana dariya, ya ce yanzu faɗa min me kike so daga gare ni. Nafisa ta share hawayenta a hankali, ta ce taimaka min za ka yi in koma gidan Fahad. Sannan wannan tsinaniyar a yo min waje da ita. Ni kuma na maka alƙawarin ko menene kake so daga gare ni zan maka. Matuƙar dai kai min wannan aikin, kuma na ga aiki ya ci. Malam Jibo ya kuma sakin dariya yana kallonta. Ya ce ko da can duk aikin da kika ga bai yi ba daga ke ne, ke ce biki yadda aka ce ki yi ɗin ba. Zan iya miki ƙoƙarin koma gidan mijinki, amma da sharaɗi. Nafisa ta ce kowane sharaɗi ne zan bi in har zan koma gidan Fahad. Malam Jibo ya murmushi, ya ce amma ina fatan biki manta cewar saki uku ya miki ba. Ko? Nafisa ta ce na sani mana, amma daga ni sai shi muka san cewa saki uku ya min. Ni kuma har yanzu ban faɗa a kowa ba. Da haka amin aiki kawai, wanda da kanshi zai dawo ya ce ba saki uku ya mun ba. Malam Jibo ya ce shikenan, idan hakan kike so za a miki, amma da sharaɗin nima duk abin da nake so za ki bi shi, ko menene. Nafi ta ce na amince ko menene, a yi aikin kawai. Malam Jibo ya dariya yana ƙare mata kallo, sannan ya jinjina kansa. Ya ce za a ɗaura mana aure ni da ke na sati ɗaya kacal. Nafi ta saki baki tana kallonsa da mamaki, sai kuma ta girgiza kanta, sannan ta ce me hakan yake nufi kenan? Malam Jibo ya ce abubuwa da yawa, daga ciki har da taimakon ke kanki. Nafi ta girgiza kai. Ba ni da buƙatar wannan, ka nemi wata buƙatar bayan wannan. Malam Jibo ya ce dama ba saboda taki buƙatar ba ne ai, saboda tawa ne. Kawai dai ke ma akwai takin a ciki. Nafi ta ce na amince ka nemi jikina, amma ka bar magana aure. Malam Jibo ya kuma girgiza kai. Sharaɗin fa shine idan na faɗa ki amince. Ki sani zan iya auren ki ba tare da amincewarki ba. Sannan zan iya auren ki da amincewarki ba tare da kina cikin hayyacinki ba. Amma duk ban yi hakan ba, na nemi amincewarki saboda fita haƙƙinki. Nafi ta yi shiru tana kallonsa. Kwana 7 kawai zaki yi ki tafi, shine sharaɗin aikin. Nafi ta gyaɗa kanta. Na amince, amma ni ma ina da na sharaɗin. Malam Jibo ya murmushi. Faɗi maji ko ya yi daidai da ra'ayina. Ina da buƙatar kuɗaɗe masu kauri a hannuna, aƙalla kamar 300,000. 300,000 sun ishe ki? Ta gyaɗa kanta. Zan baki 500,000. 200 za ki tafi da su yanzu, 300 kuma sai an ɗaura mana auren. Ta rufe idonta ta buɗe. Na amince. Sai kuma na biyu. Bai ce da ita komai ba ya ci gaba da kallonta, da haka sai ta muskuta kaɗan, sannan ta ce dangane da magana abin da ya faru a tsakanina da kai. Ina so a rufe bakin kowa, ko kuma a mantar da su magana ma gaba ɗaya. A shafe ta daga ƙwaƙwalwar duk wani wanda ya san da magana. Ko a labari ya kasance idan sun ji magana ba za su iya tunawa da shi ba. Malam Jibo ya ce ki je, daga yau zuwa gobe an gama da wannan. Ta lamshe ido a hankali tana jin kamar matsalolinta sun ƙare. Ta buɗe tana kallonsa. ‘Yarka, ba na son wani ya kuma alaƙanta ta da sunana ciki har da kai. Malam Jibo ya dariya yana kallonta, kafin ya ce har kin gama kukan a dawo miki da ‘yar taki ne? Ita dai bata ce komai ba, kuma bata fasa kallonsa ba. Sai ya taɓe baki. Dama baki da wata alaƙa da ita. Haifa min ita kawai kika yi. Da haka ki sa a ranki cewa baki da haɗin komai da ita. Sai a lokacin ta saki murmushi, tana jin cewa duk wata matsala ta ta kau. Ta kalle shi fuskarta da murmushi, ta ce na gama idda, don haka ka zo a gama komai a cikin kwanakin nan. Ya jinjina kansa shi ma yana murmushin. Kafin ta isa gida, sai da ta tsaya ta yi shopping na kayan buƙatu ƙananan abin da ya shafi na man shafawa, wanda tun da nata ya ƙare bata kuma samun kuɗin da za ta saya ba, da sauran kayan buƙatunta. Har kayan ti sai da ta haɗa. Dan daga ranar ta ɗauki ɗamarar gyaran kanta, musamman ganin yadda Nabila gaba ɗayanta ta sauya. A iya saninta a da, inda ta sa ƙafafunta, Nabila bata isa ta sa ba. Amma gyara da hutu ya sa ta rikide ta koma kamar ba ita ba. Da haka ita ma za ta zage. Za ta yi gyaran da ko cewa aka yi Nabila ta kalle ta, ba za ta yi ba. Wai Hausa suka ce mai rabon ya sha duka bari ba ta magani. Kin je gurin mutumin nan ga yanda kika karke. Dan ɓata basira kuma dama da yake zuciyar taki ba mai kyau bace, kin ƙara koma mishi. To ki gama gyare-gyaren naki, za mu ga wa kika yi wa gyaran. Fahad ɗin ne ko bokan naki? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.